Samun kuɗi ta hanyar WhatsApp har yanzu baka makara ba, baki makara ba. Akalla mun kai shekara guda muna tallata WhatsApp, wanda har yanzu ba mu daina ba, ba mu gajiya ba. Saboda me? Saboda ana samu. Kai da kake tantama, da kake kallo na a yanzu, kai nake so ka shirya domin ka ɗauki hanyar da zaka canza rayuwarka ta hanyar samun kuɗaɗe kyauta ba tare da ka invest ba. Ba ruwan shi da wai sai ka yi karatu, ba ruwan shi da sai kana da qualification, ba ruwan shi da wai sai ka fito daga wata jiha kaza, dan birni ne kai, dan ƙauye ne kai, da zan mata. In dai kana riƙe da Android a hannunka, baka da problem. Me Android? Ita ce wannan. In dai zaka riƙe wannan wayar ka sa mata data, to ba abin da zai hana ka ka samu kuɗi a online space. Ya ake? Zaka yi following now, zaka yi liking video, zaka yi share, sannan zaka yi cikin comment section ka yi fatan alkhairi. Sai ka garzaya cikin mai bio. Wanda san bio fa abin bai da wani wahala. Kawai zaka danna hotona da kake gani na a yanzu, gashi nan hotona daga jikin saman like. In ka danna shi, zai kai ka zuwa ga ina? Inda followers nawa suke. Kasan da followers nawa suke, akwai inda aka rubuta "Free WhatsApp money". Nan discussion group nawa ne wanda muke tattaunawa da followers nawa, in ji matsalolin su da matsalolin domin saka musu update. Sannan WhatsApp group kuma gashi nan, shi ma na saka HTTP, wato Hypertext Transfer Protocol. A ƙasa na sa alamun hoton yatsa guda uku sun kalle shi. Shi zaka danna domin ka je ka shiga cikin WhatsApp group nawa, kai liking video, kai following. In ka shiga cikin group, zaka yi following, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ka ji samun update. A yanzu baka da wata mafita fa da ta fita ka zo kai amfani da wasu. Nan da shekara 1 ko shekara 2, ina tunanin fa WhatsApp sai ya haure, ya kere, ya hau duk wani mataki da kuke tunanin wata media an yi ta, including TikTok ɗin kansa, including Facebook, YouTube, Instagram da duk wani abu. A yanzu babu wani abu da yake making kuɗi quickly ka samu thousands of naira in a day sai WhatsApp. Advert nan da ake yi, 'yan China suke abubuwan nan. Galiban 'yan China za ku ga ba sa amfani da WhatsApp, sai dai mai WeChat, saboda me? Gwamnati.